Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nasiha a taƙaice daga Taskar Hikima Sunna TV, Magaji Mai Naƙa Ɗanja. Wato shawarar da nake so in baka anan ita ce kamar haka. Kuma duk wani mai saurare na, to gaskiya ni da shi nake. Don Allah ka taimaka wannan voice ka yaɗa ma wani shi. Wato magana ta farko, idan ka kiyaye wasu abubuwa kamar haka, in Allah ya yarda a filin alƙiyama za ka samu sauƙin amsa tambaya a kansu. Ina ganin aƙalla huɗu ne ko biyar. Da farkon farawa, na farko first, ka kiyaye sallah, ka yi ta yadda Allah yake so, yadda Manzon Allah ya koyar, kuma ka yi ta a inda aka ce ka yi ta, kuma ka yi ta daidai lokacin da aka ce ka yi ta, kar ka saɓa umarnin Manzon Allah. Sai magana ta biyu, duk abin da za ka ci, ka tabbatar za ka ci halak ɗinka ne, wanda in an maka tambaya a kan shi a filin alƙiyama ba za ka yi ladama ba. Sai na uku, duk abin da za ka sha, ka tabbatar za ka sha halak ɗinka ne, wanda idan an yi maka tambaya a kan shi ba za ka yi ladamar amsa tambaya ba a kan shi a filin alƙiyama. Sai na gaba, duk lokacin da za ka bayar da wani abu zuwa ga wani, ka tabbatar za ka bayar da halak ɗinka ne, wanda idan an maka tambaya a kan shi ba za ka yi ladamar amsa wannan tambaya ba a filin alƙiyama. Sai na gaba, duk lokacin da za ka anso wani abu daga wajen wani, ka tabbatar da za ka anso halak ɗinka ne, wanda idan an yi maka tambaya a kan shi ba za ka yi ladamar amsa wannan tambaya a filin alƙiyama ba. To lalle kam idan ka kiyaye waɗannan abubuwan, ni ma na kiyaye waɗannan abubuwan, to insha Allahu rabbi a filin alƙiyama za mu samu sauƙin amsa wannan tambayoyi. Don duk yadda ka kiyaye, wallahi sai an maka wannan tambaya, haka ke ma sai an maki wannan tambaya. Don haka mu kiyaye. Daga ni naku Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na bar ku lafiya.